بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين. ما بعد، يا أنوا Allah ya da mu don ci gaba da wannan karatu mai albarka a wannan rana ta 14 ga watan Muharram, 14 ga watan Muharram, hijira Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ana da shekara 1444, da ya zo daidai da 12 ga watan 8 kenan ko August na shekara ta 2022 na shekarar miladiya. Ilimin tajwidi, wanda a baya muka ce shine ilimi kamar yadda malamai suka faɗa na sanin yadda za a ba da wato wa kowane harafi haƙƙinsa. Ilimi ne zai koyar da ƙa'ida da ita ne za a san yadda za a bai wa kowane harafi haƙƙinsa na asali, sannan da haƙƙin da zai buƙata a yayin karatu. Ilmun yu'rafu bihi yani i'da'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu. Haƙoƙin harufa na farko shine a fitar da su daga mafitarsu, sannan haƙƙin da za su buƙata yayin karatu sai ya biyo baya. Wani lokacin yanayin siffan harafin kumbura shi ake ko sirantawa, wani lokacin yanayi na jan wato harafin da dai sauransu. Waɗannan harufa suna da buƙatan irin waɗannan haƙoƙan lokacin da mai karatu yake karatu. To idan ya kiyaye waɗannan haƙoƙin sai mu ce ya yi karatu tare da tajwidi. Mun fara da sanin inda wato harufa suke fitowa. Wannan ɓangare ne musamman cikin wannan ilimin da muke kiran shi makharij al-huruf. Makharij al-huruf, wato mafitan harufa. Wannan wani ɓangare ne na musamman ƙarƙashin wannan ilimin na tajwidi. Ƙarƙashin wannan a gurguje, domin mun riga mun ya gabata, mun riga mun yi wannan. Muka ce kamar yadda malamai suka yi bayani, akwai mafita harufa ɗai-ɗai-ɗai har guda wato biyar. Na ɗaya muka ce akwai wato abin da ake kira yani aljawf, aljawfu ko aljawf, da muka ce wato duk abin da ya shafi ƙasan daga nan ƙirji zuwa ƙasa, inda wato manumfasa take, mutum zai numfasa, ana kiran shi aljawf don mintuna. Sannan muka ce na biyu shine alhalqu. Alhalqu kuma muka ce maƙogwaro na mutum, pipe na maƙogwaron nan na mutum, da mun kasa shi kashi uku in kun tuna. Sannan muka ce akwai kuma abin da ake kiran shi al-lisan, da shine harce na ɗan adam, al-lisan. Sannan na huɗu shine ashafatani ko ashafatain, wato labba guda biyu na ƙasa da na sama, ashafatain, ashafatan. Sannan shi na ƙarshe wato shi ba harafi ne yake fitowa daga wajen ba, sauti ne, muke kiran shi alkhayshum, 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 alkhayshum. Wato shi kuma alkhayshum, wato ramin hancin nan ta ciki, wato akwai sauti da yake fitowa, sautin nan wannan sautin mafitarsa shine alkhayshum. Malamai suka ce waɗannan Su ne wurare guda biyar da wato in mai karatu ya kiyaye su, to zai iya fitar da haruffan Larabci daidai, kuma da ya zama kenan ya ba su haƙƙinsu. Mun faɗa akwai haruffa da suke fita aljauf, amma su waɗannan haruffan wato ba haruffa ne masu cin gashin kansu ba. Ana kiransu wato huruful maddi, huruful maddi, huruful maddi. Huruful maddi, wato haruffa ne na to na ja. Yayin da mai karatu yake karatu, akwai buƙatar inda zai ja, to lallai lallai ya samu ɗaya daga cikin waɗannan haruffan da suke fitowa daga aljauf ya yi amfani da shi. Muka ce su ne kamar haka: alifu sakin da wawu sakin ko sakina da kuma ya'u sakin. Waɗannan su ne haruffan da suke fitowa daga aljauf, da numfashi za a numfasa, iskar ta fito kai tsaye, ba za ta taɓa ko'ina ba sai waje. Waɗannan haruffan su ne haruffan ja. Sai dai mun ta ba da misalansu kuma za mu ci gaba da bayarwa, amma yanzu wato manufarmu na wannan darasi shine a kiyaye su wato a matsayinsu na haruffan ja, huruful maddi, wanda mafitarsu ita ce mai aljaufu. Alme jama'a? Aljaufu, aljauf. Sannan mafita ta biyu ita ce muka ce alhalq, alhalqu, alhalq. Wannan pipe na makogwaron nan, throat. Wannan pipe na makogwaro akwai haruffa guda shida da suke fita wato daga cikin waɗannan, ko in ce ta hanyar amfani da wannan makogwaro ɗin. Guda biyu daga ciki su ne suke fitowa daga can ƙasan makogwaro, wanda muke kiran shi adnal halq, adnal halqu, adnal halq. An ce adna da Larabci shine nisa, nisa. Ai kaga daga nan nisan, kaga ƙarshen kenan daga ƙasa can. Adnal halqu, adnal halq kenan ya kasu kashi uku kenan shi alhalq. Akwai adna, ai aqsa, afwan, na yi kuskure, aqsa, aqsa, aqsa alhalq, aqsa alhalq shine nake nufi. Adna ai kusa kusa ne, yawwa. Sannan aqsa alhalq, aqsa alhalq, kuskure ne jama'a, mun kiyaye yadda na faɗan, to a gyara, ba daidai ba ne. Aqsa alhalq wato can nan kenan, nisan makogwaron can ƙasa. Daga nan ake samun wasu haruffa kamar haka, wato hamza da kuma ha'u, a da kuma ha. A gansu alhamza da kuma ha, ha'un. Wannan a nan gefen na Adama mukan kira su ne ha kabiri ko? A Hausa mun haddace shi da suna ha babba. Ita dai da ha babba da ha ƙarami ɗin, ai da ha babba da haƙuri, ha babba da haƙuri, wato ha kabiri da ha sakeri, dukkansu wato mafitarsu shine aqsal hal, can ƙasan makogwaro. Haka nan kuma hamza, wato wanda yake take da sautin a, a, ita ma a nan mafitar ta take. Sannan sai tsakiya, daga tsakiyar makogwaro mai karatu zai iya furta harafi na ha, ha, ha. Kuma idan ya taɓa zai ji wato tsakiyar nan, idan bai yi a gefe a wuri ɗayan inda ka fara sa ɗan yatsa ba, to sai ka matsar da shi Within wannan tsakiyan dai za ka ji inda yake ɗan motsawa kaɗan. Kuma kar ka faɗa akai akai, ka faɗa sau ɗaya sai ka ɗan tsaya. Kamar in ce ha, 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 to zan gane alama tana nuna cewa nan ɗin shi yake motsi. To lallai ha kenan, ha'un in ganta. To daban ne da ha, wannan ha ita kuma ƙasan za ka ji. Idan ka sa hannu sai ka faɗe ta, amma ba da sauri ba, ka faɗi sau ɗaya sai ka ɗan tsaya. Ha, ha, ka yi amfani da nan, nan ka taɓa can ƙasan, to sai ka ɗan haɗa shi da maƙogwaron. Allah za ka ji motsin. In baka ji a wajen da ka sa ba na farko, sai ka ɗan matsar da shi, amma dai can ƙasa dai ba tsakiya. Ha, ha, haka nan kuma hamza ɗin ha, wannan duka a ƙasan maƙogwaro. A tsakiya kuma ha, ha, da kuma me? Da a, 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 ita ma in ka sa za ka ji sautin a, za ka ji alama a, wurin yana motsi. Malamai suka ce an kira wannan mafitan wannan haruffan saboda nan ɗin shi yake fara motsawa, shine dalili a kira shi makharij al-huruf. Na uku cikin yadda aka raba halq daga can ƙasa sai wasaɗu, wannan ana kiran shi wasaɗu, tsakiya kenan, wasaɗu, wasaɗul halq. To sai mai adina, adina, shi wannan adina ɗin shine can sama kuma kenan, kusa kusa, kusa da harce. Sannan kuma shi ma harufa guda biyu za a samu a wurin. A sunan ghainu, gha, gha, gha. Mutum ba zai ce ga ba, ba a ce ga, gha, gha. Kuma ba daidai ba ne ka ce go, go, gha, gha. Kaɗan kumbura shi kaɗan, gha. Kaka ce go, kuma kaka ce ga, to tsakani gha. Ka ba shi fataha zai maka sauƙi. Kowane harafi kana so ka san ko ka kiyaye mafitarsa, sai ka ba shi fataha, insha Allah za ka gane. Amma kar ka faɗe shi akai akai, ka faɗe shi sau ɗaya sai ka ɗan tsaya. So bayan gha sai kuma me? Kha, kha, kha. Maimakon ka sai zama me? Kha. Kuma kar ka ce ko, ko, kha, kha. Shi ne za ka iya faɗan kha, khairan, khabir da sauransu da shi. Haka wannan ghafur, ba za ka ce gafur ba, ba za ka ce gofur ba. Gha, ghafur. To waɗannan su ne haruffa da suke fita daga alhalq kenan. Guda nawa? Guda shida. Hamza da ha da kuma ha da kuma a da gha da kuma jama'a kha. Waɗannan guda shida suna fita daga ina jama'a? Na'am, alhalq, wanda yake nufin makogoro. Duka mun ya riga ya gabata, in an bibiya a baya za a gani. Sannan sai al-lisan, shi ma mun tsawaita magana sosai akan shi, da muka ce shi ma lisan ɗin wato mun kasa shi, wato akwai can ƙasan shi da yake za mu ce aqsal lisan kenan, aqsal lisan, can ƙasan shi harce ɗin, wato gab da mahaɗarsa ko sama da mahaɗarsa kenan kaɗan da maƙogwaro. Za a iya samun ko a iya furta waɗannan haruffan guda biyu, ƙo, ƙo, ƙo. In an sa masa fata za a iya gane wajen faɗan shi da kuma bambance shi da ka, ka. Wajen ka yawanci sai mutum ya ce ƙo, ƙul, sai ka ji mutum yana cewa kul, kul ya ayyuhal kafir, kul, maimakon ƙul, ƙul. To ga dalili nan, saboda mafitarsu tana suna maƙwabtaka sosai a ƙasan harce can Gab da mahaɗarsa da maƙogwaro, a nan suke fita, da ƙo da ka. Akwai buƙatar mutum ya kiyaye, za mu zo mu yi su a hankali, kar a yi sauri. To, banda can ƙasa na maƙogwaro, na harce, so a tsakiyansa za a iya samun haruffa da yawa. Misali, akwai do, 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 amma akwai taimakon nan doron harce da zai tashi ya haɗu da hanɗan mutum daga sama, don ya toshe iskar kar ta fita ta nan. Sannan sai ya kumbura harshen, domin harshen zai shimfiɗa ne, zai shimfiɗa ya doshi saman bakinsa, hanɗarsa. Saboda haka iska za ta yi ƙoƙarin fita ko ta nan ko ta nan, saboda ai ya riga ya toshe can ƙasa. To shine zai iya faɗan bo. Kenan kuskure ne ga masu faɗan bo, bo, sai su ringa fito da harshensu. Harshen ai bai da damar fitowa, ai ya riga ya tashi ne ya doshi sama. Ka ba za a ce bo, bo, bo ba, a'a, yana ciki kuma yana sama. Bo, bo, za mu zo mu yi shi insha Allah a gaba. Bayan bo, a kusa kusa da shi akwai ya, ya, wanda ita ma tana gefen tsakiyan. Ya, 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 idan mutum ya gwada zai gane haka. Sannan akwai haruffa da suka biyo kuma banda waɗannan. Wato in kana towa harce da za mu zo mu gani, idan ga can ƙarshen shin nan da muka ce ƙo misali da ka, za a iya fitar da su nan mahaɗa na maƙogwaro, kamar yadda za mu zo mu yi nan gaba. Mu ɗauka nan ne maƙogwaro, ga harce, to daga nan mahaɗarsa sama kaɗan za a sami ƙo ɗin da kuma ka. Sannan nan da kuma taimakon nan, nan point ɗin da zai je toshe ya haɗu da saman bakin mutum. Ɗauka wannan shine saman baki, to lallai harshen daga nan za mu ga ya shimfiɗo, ya zo ya toshe nan, nan ɗin nan point ɗin. Sannan daga nan kuma harshen zai shimfiɗa ta yadda iska za ta yi ƙoƙarin fitowa ta gefen, wato kumatun mutum zai ɗan kumbura, alamar tana neman wajen fita saboda an toshe ta daga nan. Za a iya faɗan bo, bo. Sannan sai ya tana nan, ya, ya. To daga nan ɗin nan haruffan da suke fita a nan, jama'a, suna da yawa su kuma mun faɗe su a baya. Muka ce akwai misali na, na, nunun kenan, na. Bayan na muka ce akwai kuma wato ja, ja, wanda muke cewa jimu, ja. Banda wannan muna da da, da, wato dalun kenan, da. Banda wannan muna da la, la, duka fa a nan area, a nan within this area, nan ɗin nan. Idan harshen ya taso, wato nan gefen la za a ga nan ɗin, na, ja, da. To haka nan kuma so, so, sodun kenan, yana nan shi kuma area so, so, wanda shi ma yana buƙatan kumburawa, siffar shi ta kumburawa ce, so, so. Akwai kuma wanda yake shi kuma siranta shi ake, sa, sa, duka within wannan area, sa, sa. Haka nan akwai sha, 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 sh, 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 shinun. So bayan nan wato za a zo a sami harafi kamar me? Jama'a, ana iya tunawa? Banda sha, mun faffaɗe su a baya ba, kun banni da aikin ne kaɗai. Sha, sai me? Na? Akwai me? Ba, ba, mumtaz. Amfanin kiyayen kenan. Ba, ba'un, shi ma yana nan a wurin.
To banda shi fa, mun samu ja ai. Na? Akwai za, mumtaz. Za, zaira kenan. Ko? Za. To ai akwai ra ɗin kuma ita ma. Ra, ko? Akwai ra. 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 Ra'un. Ra. Muka ce ra'un, inda muke samun kuskure wajen faɗan ra da sa ɗin nan shine in ka ce sa, kamar sinun kenan, sin, sin da Hausa makaranta sa. To idan ka ce sa, harcen za ka ga yana nan a baki-baki ya ɗan sauko. To ka ɗan mai da shi ciki kaɗan. Sai ka ga ka iya faɗan so. Ka kira sa, mu ji jama'a, mu ce sa. Sa. To yanzu a ɗan shigar da harce kaɗan. So, kaga? So, shi ne kawai. In ka ce sa, to ka sauko da harshen. Ka ɗan shigar da shi gaba, ka shigar kaɗan, sai kaɗan za ka ga ya kumbura. So, so. To haka nan kuma in ka ce ra, ra, wannan harshe ya gangaro can ƙasa. To ka ɗan shigar da shi kaɗan, sai ya zama me? Ro, ro, za ga ya kumbura. Kuma ra tana da ƙa'ida wajen karanta ta, amma an baka dama, wato harcen kai ya yi ɗan shaking kaɗan, ɗan shaking, amma kar ya wuce sau ɗaya. Sau ɗaya, ro, ro, kar ya zama ro, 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 ya zama shi sau ɗaya shaking. To mun sami ro, mun sami za, sai me jama'a? Mun faɗi sha, na? Na? Eh, ba mu zo, ina nufin nan iya nan, banda tsinin harcen, ba mu zo tsini ba jama'a, kar a manta. Ga tsinin harcen nan ya ɗan naɗe a nan. Iya nan ne muke buƙata. Mun faɗi ja, to bari mu ƙirga su mana. Ga ƙa ɗaya, ka biyu, do, ya huɗu ko? Na biyar, ja shida, da nawa? Bakwai, la takwas, wato sa tara, sa 10, sha, 11, ɗo 12, za 13, ra sha nawa? 14 ko? 14 haka ne? To, a nan tsinin harcen nan, wanda yake tsakanin haƙwara, haƙorin sama da haƙorinka na ƙasa, ka kawo tsinin harcen ya zo in between, ya ɗan taɓa, kuma ba sai ka dage ba, ka tabbatar ya ɗan, sannan sai ka taƙaita sautin, ka taƙaita iskar, fitowar iskar. Za ka iya fitar da harafi kamar waɗannan, wato za, za, an gane ku? Za. So kuma sai ka iya fitar da wannan harafin. Sa, sa. Kaga ai sauti na baya, iskar ba ta fitowa sosai. Ko ba sai ka dage ba, kawai ka kiyaye ne. Harcen ka dai ɗan taɓa wannan tsakanin haƙwaran. Sa da kuma za. Sai na ƙarshe shine me? Vo. Vo. To shi vo shine yake da ɗan wata ƙa'ida kaɗan. Wato ba tsinin harcen dabba, sama da tsinin kaɗan. Sama da tsinin kamar nan. Shine za ka haɗa shi da haƙorin ka na sama. Daga tsinin haƙorin zuwa ciki, kaɗan maƙale harcen, sai ya zama sai ka tsuke baki. To shi nan iskar za ta fito da ƙarfi, saboda ai ka riga ka toshe fitowarta. Saboda haka sai ka kumbura, sai ka hura. A gwada mu ji? Vo, yawwa, kaga vo, vo. Saboda muna da za, wanda shine zaira a can, za'un ɗin nan. Sai zama vo. Shi za ka iya fana zalimin, yazlimuna, zilal da sauransu. Vo. So, mun ƙirga 14 da, 15, 16, 17.
Akwai ɗaya da bai zo ba, dan su 18. Akwai ɗaya da bai zo ba. Haruffan da suke fita akan harshe galibi malamai sun tafi akan guda 18. Akwai guda ɗaya da bai zo ba nan. Akwai wanda zai iya tuno mana shi? Ta, mumtaz, mumtaz, ahsanta. Ta, ta'un, ta. Mun tuna ko? Ta, ta. Barakallahu fiku. Kaga guda in mun haɗa su kenan 18. Su ne haruffan da suke fita akan harce ko ta hanyar amfani da harce. In ka haɗa da shida na maƙogwaro wanda za mu zo mu gani a gaba insha Allah, hamza da ha'un. Sannan da tsakiyan maƙogwaro, ainun da ha'un. Saman maƙogwaro muka ce akwai ghainun da kha'un. Mun tuna ko? To 18 ga shida, 20 da nawa da huɗu. Haka ko? 24. To, 24. To, yan saura labba su suka rage mana dama a ranar ba mu kawo su ba, su ne dama darasinmu na yau. Da fatan an tuna na bayan. Kawai muraja'a ne. Don ba mu samu mun yi karatu wancan satin da ya gabata ba, akwai buƙatar mu tuna wancan karatuttukan da suka gabata. Yanzu karatunmu na yau akan shafataini ne ko shafatan, labba da kuma alkhayshum. Da fatan mun tuna wannan jama'a. Dan goge. So wannan those are revision da muka akan abin da ya gabata. So yanzu mafita ta huɗu ita ce ashafatan ko ashafataini. Shafatan. Shafatan wato labba guda biyu. Ɗaya ana kiranta shafatun, shafa guda ɗaya. In sun haɗu su biyu shafatan. Akwai haruffan da suke fita daga shafatan. Haruffan nan za mu gan su kamar haka. Akwai waɗanda za a haɗa leɓen ne, akwai waɗanda za a samu taimakon haƙori, tsinin haƙori na gaba na sama ya sauka akan leɓen ƙasa a iya faɗan shi. Akwai wanda kuma tsuke leɓen za a tsuke, za a haɗa, za a samu taimakon tsinin haƙori na sama na gaba ya sauka akan leɓe na ƙasa, sannan kuma wasu daga ciki kuma wato za a tsuke baki ne a leɓen wajen faɗansu. Ga su kamar haka, waɗanda za a haɗa leɓe wajen faɗansu akwai ma, ma, akwai kuma me? Ba, ba. To, sannan wanda kuma za a nemi taimakon, wanda kuma za a tsuke wato leɓe leɓɓan wajen faɗan shi, shine wanne? Wa, wa, ka gani? To sai kuma wanda shi kuma za a wato tsinin haƙori na sama zai sauka kan leɓe na ƙasa wajen faɗan shi. Shi kuma wannan shine fa, fa, fa. Ba kamar yadda muka sa muke cewa fa, fa, ba, a'a, fa, fa, fa. To waɗannan su za su taimaka mana wajen furta haruffan, wajen karanta Ƙur'ani daidai jama'a. To, sannan bayan mun ga waɗannan sai na ƙarshe, mafita ta ƙarshe, wanda ita sauti ne yake fitowa daga cikinta. Wannan mafita malamai sun kira ta al-khayshum. Al-khayshum. Ba wai ramukan hanci nan ta nan ba, daga ciki akwai kogon hanci ɗin ta ciki. Hancin yana da kogo ta ciki. Wannan Wato sautin yana fitowa daga wajen. Wannan sautin shi ake kira gunna, al-gunna. Tana fitowa ne daga ina? Al-khayshum. Al-khayshum hiya makhraju madha? Gunna. Makhraju gunna ko makhrajul gunna, al-gunna. Na sautin shine zaka ji min an lan da sauransu. Waɗannan su ita gunna koyaushe tana gyara karatu ne, wato tamkar ado ne wa karatun. Yayin da mai karatu yake karatu tare da kiyaye ta, to tabbas zai sami karatun wato yana da daɗin ji shi a kunnensa, haka nan kuma ga wanda yake sauraron lokacin da shi yake karanta. Da fatan mun kiyaye waɗannan mafita guda biyar na haruffa domin me? Domin mu yi ƙoƙarin baiwa kowane harafi haƙƙinsa, kamar yadda muka ce shi ne ma'anar tajwidi, yadda malamai suka faɗa. I'ta'u kulli harfin, ko kuma huwa ilmun yu'rafu bihi i'ta'u kulli harfin, ko kayfiyat i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu. Ilimi ne wanda da shi ne ake iya sanin yadda za a baiwa kowane harafi haƙƙinsa na asali da kuma haƙƙin da zai buƙata a yayin karatu, da yanayin yadda za a kumbura shi ko siranta shi misali, ko za a faɗe shi da ƙarfi ko a faɗe shi ciki-ciki, sannan kuma da kuma yadda za a ja shi lokacin da ya buƙaci ja. Waɗannan wato ja da siffan misali ne na haƙƙoƙi da haruffa za su buƙata a yayin karatu, ba wai haƙƙinsu ne na asali ba. Shi sa a ce wa mustahaqqahu, wato da haƙƙin da zai buƙata ko za a buƙaci ka bashi gwargwadon yadda ya samu kanshi shi harafin. Waɗannan su ne jama'a. Sai mu yi ƙoƙarin ganin wato diagram ɗin tun daga kan abin da ya shafi wato aljauf ɗin har zuwa abin nan waje. To, dan mai sauraro yana bibiya, a baya mun sha nuna irin wannan misalin. Misali ne muke yi, wannan muna ɗaukan shi misali a matsayin alhalq, alhalq, alhalqu. Amma muka ce abin da ya sauka daga ƙirjin mutum har zuwa funfunsa zuwa ƙasa inda wato iska take fitowa, ana kiran shi aljaufu, aljaufu ko? Yasa sai muka ce abin nan. So sannan muka ce akwai al-lisan. Al-lisan. Al-lisan wannan harce misali, so shi muka kira al-lisan.
Al-lisan. To, sai me? Sai muka ce akwai waɗannan biyun labba ko? Muka ce su ne ashafatan ko? Ashafatan. Sai kuma na ƙarshe, kaga mun samu huɗu ai. Yawwa, na ƙarshe shine muka ce nan, a gani? Za mu ga akwai sauti da yake yawo a nan, akwai sauti wannan can kogon hanci ɗin muka kira shi me? Al-khayshum. Al-khayshum. Duka mun faɗa haruffan da suke fitowa nan, muka ce haruffan za mu fara da su, haruffan ja ko? Haruffan me? Ja, huruful maddi muke kiransu a tajwidi, kamar yadda masu nahawu suke kiransu huruful illa. To nan sunansu huruful jawf, haruffan jawf, haruffa ne na ja. Inda kake so ka ja cikin karatunka, to sai da su. Yanzu kaman wannan ba zai jawo ba shi kaɗai. Idan ina so in ja shi, sai in kawo alif sai in sa. Yanzu zai jawo, ya za a karanta kenan? Ma. Kaga amfani kai da alif wannan. Misali kenan, yanzu idan ya zo a haka da donma, ina so in ja shi sai in kawo wawun. An gane ko jama'a? Sai ya zama me? Mu. Idan ya zo da kisra, ina so in ja shi sai in ɗauko me? Ya'un. Wannan duk darasin da ya gabata ne, sai ya zama me? Mi. Ka gani? To kaga da ba dan an samu taimakon su ba, to da shi harafin ba zai jawo ba. Wannan misali ne na mimun. To duk wasu haruffa da muke da su na Larabci kana iya haɗa su da waɗannan kuma sai su fita daidai. To kawai abin da zan ɗan ƙara mana wanda mun riga mun gani, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, shine mun kasa maƙogwaro kashi uku. Haka ne jama'a? Muka ce me? Akwai aqsa, aqsal me kenan? Aqsal halq. Sannan akwai tsakiya, shi ma shine me? Wasatul halq. Mumtaz. Wasatul halq ko? Sannan muka ce akwai can sama na maƙogwaro nan kenan ko? Yawa, shine adina, kusa kusa kenan ko? Larabci ne. Adina nan kenan, kusa kusa daga cikin bakinka in ka taho shine na kusa, tsakiya kuma gashi can ƙasa kuma aqsa. To nan ɗin muka ce a daga nan za a iya fitar da me? Harufa biyu ne. Wanne da wanne? Yawwa, hamza ko? A da kuma ha'un. Mun tuna? In ka taɓa, in ka sa nan in yatsanka nan daga nan cikinsa, sai ka yi amfani da shi, sai ka ɗan maƙala shi daga jikin wuyanka ta wannan ɓangaren. In bai yi ta can ƙasa ba, sai ka ɗan ɗaga kaɗan within this abin nan ɗin, za ka sami inda zai ɗan motsa kaɗan. Sai ce kuma kada ka faɗe shi akai akai da wuri-wuri, ka faɗa sau ɗaya sai ka ɗan tsaya. Kaga kuma ka ba su fataha. A gwada jama'a mu gani. Na? A'a, in ka ce a ka za ka da tsakiya. Na? A. Ka wangala baki ma. A, na? A, na? A, yawwa. So wannan kuma da fata. Ha. Ha. To in ka sa hannun zaka ji daga a. Mu gwada duka da Allah.
A, a. To sai na biyun, ha, ha. Za ka ji waje yana ɗan vibrating kaɗan. To in ka zo tsakiya, muka ce za ka sami me? Aka sami ha'un. Ha, a shi nan dai. Ha, ha. Kuma in ka sa hannun za ka ji tabbas. Kamar numfashi ne yake motsi. Haka nan kuma za ka ji me? A, a. Ka ba shi fata, dukan suka ba su fata. A, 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 a. To sannan sai mu je sama. Za ka ga a nan wajejen, in har ka makala wannan hannun naka can sama nan ɗin nan, za ka ga abin nan sama da ɗan gulletin kaɗan, za ga akwai ga, ka ba shi fataha, ga, ga. A gani? Ga, ga. To sai kuma na ƙarshe shine mai kha, kha, kha. To su ne wato haruffan maƙogwaro wanda kuma a kansu muke dakata insha Allah a yau Juma'a, sai Allah subhanahu wataala ya nuna mana Juma'a mai zuwa insha Allah subhanahu wataala. Wa sallallahu wa sallam barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.